Muna taya duk wani Pioneer farin cikin kasancewarsa a wannan YouTube channel Bin Usman TV, musamman waɗanda ke da matsalar rashin verify na lambar wayar su a Pi Network, har da ma wanda sun yi verify ɗin. Wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci a gare su. Cikin jiran bidiyon da muke na tseratar da Pi Coins, wannan shine episode 9, kuma kashi na biyun wancan da muka yi magana akan mafita ga pioneers da suke da matsalar verify na lambar wayar su a Pi Network. Wannan bidiyon ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko, abubuwan da suke da ruwa da tsakin rashin yin verify na lambar waya a Pi Network tare da bayanan mafitar magance matsaltsalin. Abu na biyu, tsokaci bisa shin ta ina rashin verify na lambar waya zai haifar wa Pioneer matsala a Pi Network ɗinsa. Abu na uku da za mu magana a ƙasa shine albishir da sanarwa ga waɗanda lambar wayarsu ta ƙi yin verify a Pi Network. Abu na huɗu, za mu magana akan abubuwan lura masu muhimmanci guda biyar ga mu gaba ɗaya pioneers. Kamar yadda a wancan bidiyon mun zayyana matsalolin da ke da ruwa da tsakin haddasa ƙin verify na lambar waya a Pi Network, inda muka zayyana cewa duka matsaltsalin suna da alaƙa da ɓangarorin abubuwa guda uku ne kacal. Abu na farko, Pioneer a karan kansa, sai abu na biyu, SIM card, wato layin shi karan kansa, sai abu na uku, wayar ita kanta tare da apps ɗin da za a yi amfani da su wajen verify ɗin. Don haka za mu zayyano mafita da suke ƙarƙashin waɗannan abubuwa guda uku. Sai dai idan har mun riga da mun yi bayanin wani abu a wancan bidiyon na farko, to ba za mu sake maimaita bayaninsa ba a wannan. Kawai dai idan ta kama za mu faɗe shi ne kawai mu wuce. In ya so wanda ke buƙatar ƙarin bayani sai ya garzaya YouTube ya yi searching Bin Usman TV phone number verification, zai fito muku da wannan kashi na farkon da muka yi magana akan phone number verification. Da haka za ku samu bayanin da ba ku same shi ba muka takaita a wannan bidiyon. Abubuwan da suke sanadi wajen haifar da ƙin verifying a Pi Network su ne kamar haka. Sai dai ku lura da wani abu, ba dukkanin matsaltsalin da in muka lissafo za su zama su ne suke sanya sanadin rashin verifying na lambar waya a gun Pioneer ba. A'a, ya danganta. Wani zai iya zama matsala guda ɗaya ce kacal daga cikin abin da za mu faɗu, wani kuma biyu ne, ya danganta da kalan matsalar ta shafi mutum. Kawai dai abin da ya rage naku shine za ku duba da wanne ne ya fi dacewa da matsalar ku, ko kuma za ku iya bin duka mafitar da aka faɗa sai ku yi amfani da su, domin kai karan kanka baka san wanne ne yake daga cikin matsalar taka ba. Abu na farko shine rashin sanya lambar waya daidai ko kuma country code lokacin da mutum ya zo rijistarsa na Pi Network. Duk wanda yake da irin wannan matsala, to babu makawa sai ya gyara lambar wayarsa daidai ko kuma country code ɗinsa ya mai da shi ya zama na daidai wanda yake da cikin SIM card ɗinsa, sannan zai iya verify ya yi successfully. Sai dai abin tambaya a nan shine, ta yaya mutum zai gane shin ya sanya lambar wayarsa daidai tare da country code ɗinsa lokacin da ya zo rijistarsa na Pi Network ko bai sanya daidai ba? Sannan kuma idan ya gano bai sanya daidai ba, yaya za a iya gyara wannan matsalar? Amsar wannan tambayar shine, da farko dai mun yi nuni a wancan bidiyon na farko yadda mutum zai duba lambar wayar da ya rijista da ita a Pi Network, ya duba shin daidai ya rubuta ko ba daidai ba. Don haka ba buƙatar mu ƙara wannan bayani a karo na biyu. Gyaran lambar waya kuma ko canza country code, a yanzu ba mu da damar aiwatar da hakan, sai a nan gaba Pi Network sun yi alkawarin cewa za su fitar da gurin da mutum zai je ya canza lambar da ya rijista Pi Network da ita, ya maye gurbinta da wata, ko ya gyara ko ya canza country code, kamar yadda a alkawarin da suka yi na cewa za su ba mu damar canza password, kuma sun ba da damar canza password ɗin yanzu. Don haka mai matsala irin wannan sai ya jira har sai lokacin ya yi, wanda mu ma mun yi alkawarin lokacin yana yi za mu sanar da ku insha Allah, kamar yadda mun riga mun yi bidiyo akan yadda za ku canza password a Pi Network. Abu na biyu da yake da ruwa da tsakin haifar da matsala yayin phone number verification shine saukar SMS ko na ce Santa number daga kan layukan ku. Mun yi bayanin SMS CE tare da yadda za ku yi update ɗinsa ko da ya sauka da kan layukan ku a wancan bidiyon mu kashi na farko a dukkanin kalolin layuka, wato MTN, Glo, Airtel da Etisalat. Abu na uku, waya ita kanta tana haifar da afkuwar wannan matsala idan aka samu hargitse-hargitse na setting a kanta ko kuma wata matsalar daban a jikinta. Don haka mafita a bisa wannan shine ku gwada verify ɗin a keypad mai madannai ta hanyar idan kun shiga wajen verify na lambar taku a Pi Network, maimakon ku tafi ya kai ku kan message app na kan wayar, sai ku yi copy ɗin lambar da za ku tura wa wannan code ɗin tare da shi kansa code ɗin, sai ku shigar ɓangaren tura saƙo a keypad ƙaramar waya kamar yadda kuke tura saƙo normal a ƙaramar waya. Ku tabbatar lambar ita ce daidai, sannan code ɗin shi ma an rubuta shi daidai lokacin da za ku tura code ɗin a keypad. Sannan ku tabbatar kun maida layin wayar taku da za ku yi verify ɗin a kansa zuwa kan ƙaramar wayar da za ku yi verify ɗin da ita.
Ko kuma idan ma ba a keypad za ku yi ba, za ku iya amfani da Android, wata Android ɗin daban, ku yi login na account ɗin naku na Pi Network a waccan wayar ta Android, sai ku jarabta yin verify ɗin ta kanta. Amma idan kun jarabta yi a ƙaramar waya ko kuma kun ari wayar wani shi ma ya ƙi, musamman idan wayar da kuka ara damar an taɓa yin verify na phone number a cikinta, to kun ga a nan ba matsalar waya ba ne. Abu na huɗu, Pi Network app da kuma message app. Waɗannan apps ɗin guda biyu da su ake amfani lokacin da za mu yi verify, don haka su ma za su iya haifar da matsalar na ƙin kammala verification ɗin na phone number. Mafita bisa wannan matsalar shine za ku iya updating na apps ɗin dukansu, wato Pi Network app ɗin da kuma message app, ko kuma ku yi downloading sabuwar message application a Play Store ba wanda ya zo a wayarku ba. Mun yi bayanin wannan a wancan bidiyon. Sannan mafita ta gaba shine maimakon idan kun tashi verify ɗin na lambar waya a Pi Network app, to a nan sai ku ƙi a cikinsa, ku shiga ta Pi browser ɗinku, sai ku gwada verify ɗin ta cikin Pi browser ɗin a maimakon Pi Network app ɗin. Yadda za ku yi shine ku shiga cikin Pi browser, ku danna my.pi, zai shigar da ku kamar kuna kan app ɗinku na Pi Network. In ya so sai ku shiga ta nan ku je ku gwada verify ɗin, wanda in dai matsalar ta shafi Pi Network app ne, to insha Allah zai yi a nan. Abu na biyar, ƙaruwar slash guda biyu a farkon lambar da za ku tura saƙon lokacin da kuka zo kan message app ɗinku za ku tura. Wani lokacin ana samun slash guda biyu suna ƙaruwa a farkon lambar, duk da cewa akwai wanda da yawa sun yi verify da irin wannan slash ɗin ya ƙaru kuma sun tura code ɗin ya yi verify. Amma ku da kuke da irin wannan matsala ya kamata ku rinƙa goge ko kuma ku goge slash ɗin guda biyu kafin ku tura code ɗin. Sai abu na shida, idan duka ya zamana matsalar ba wayar ku bace kuma ba ta danganci Pi Network da message app ba, kun tabbatar da cewa lambar wayar taku da kuma country code ɗin daidai yake bayan kun duba, kuma ya zamana ba matsalar rashin credit ba ne ko kuma saukar santa number. To idan kun tabbatar ba matsalar waɗannan abubuwa ba ne da na lissafo, sai ku ziyarci kamfanonin layukan ku, imma MTN ne ko Airtel, Etisalat da sauransu, ko ku kira customer care kai tsaye ta cikin wayoyinku domin su yi duba zuwa ga matsalar taku. Saboda idan har ya tabbata ba waɗannan matsalolin ba ne, to a nan kai tsaye matsalar ta shafi SIM card ɗinku ne, wato layin naku. Imma dai kamfanin layukan ku ba su bai wa layin naku damar fitar da saƙo ba zuwa ƙasashen waje, ko kuma saitin wani abu ya goce a jikin layin, wanda ziyartar kamfanin layukan ne za su iya magance muku matsalar da yake damun layin. Wanda ya san wannan zai zama wahala a gare shi, sai ya jira har zuwa lokacin da Pi za su ba da damar canza lambar a Pi Network. In ya so kawai sai ku canza ku maye gurbinta da wata ku yi verify a kanta. Abu na biyu da muka ce za mu magana a kansa a wannan bidiyon shine za mu yi tsokaci a kan shin ta ina rashin verify zai haifar wa Pioneer matsala a Pi Network ɗinsa, ma'ana rashin verify na lambar wayar mutum a Pi Network wace matsala za ta haifar masa. Kar ku manta da danna mana alamar like da ke ƙasan bidiyon nan tare da tuni akan yin subscribing ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba. Sannan ku daure idan kun kammala kallon bidiyon ku tura 'yan uwa pioneers masu matsalar phone number verification, ko ku yi copy ɗin link ɗin ku tura musu domin su ma su kuɓuta daga matsalar da suke fama da ita. A Pi Network ana yin verify ne akan abubuwa guda biyar kacal, kuma kowanne a cikinsu akwai manufar yinsa tare da amfaninsa. Abubuwan su ne kamar haka: KYC verification, email verification, Facebook verification, phone number verification, sai password verification. Amfani da kuma manufar KYC verification shine domin a ware asusun Pi Network na gaskiya da na ƙarya, kuma a tabbatar mutum ɗaya bai amfana da asusun Pi sama da guda ɗaya ba, sannan a tabbatar babu na'urar robot a cikin cin gajiyar Pi coins. Shi kuma email verification, manufarsa da amfaninsa ga pioneers shine ya ƙara mana tsaro a asusunmu na Pi, kuma ya zamana muna da damar da za mu iya dawo da account ɗinmu nan gaba ko da an samu matsala ya kubce daga hannunmu. Sai Facebook verification da phone number verification da password verification, su kuma manufar yin su tare da amfaninsu ga mu pioneers shine na farko, za su zama kamar kwaɗo ne muka datse gidanmu da shi na Pi Network, yadda in ba mutum yana da mabuɗin kwaɗon ba, ba zai iya buɗe shi ba. Kun ga kenan babu mai iya shiga asusunmu na Pi Network face mu da muke da mabuɗin shigarsa. Don haka mabuɗan da Pioneer zai amfani da shi ya buɗe account ɗinsa na Pi Network guda biyu ne kacal. Mabuɗin farko shine Facebook, mabuɗi na biyu kuma 'yan tagwaye ne, dole sai an haɗe su waje ɗaya sannan za a iya buɗe Pi Network ɗin a lokacin. Shine phone number tare da password. Amma abin tambayar shine, ta yaya za mu iya mallakar waɗannan mabuɗai guda biyu? Na farko, duk sanda Pioneer ya verify na Facebook ɗinsa, to ya mallaki mabuɗi guda ɗaya.
Sannan idan ya kammala verify na phone number da password, ya ƙara mallakar ragowar mabuɗin guda biyu. Amma sai aka samu matsala, ba mu yi verify na phone number ba. To a nan duk da cewa mun yi na password, to duk da haka mabuɗi ɗaya gare mu, wato na Facebook. Sannan idan ya zamana shi ma Facebook ɗin ba mu verify nasa ba, ko kuma mun yi amma a hanya wani ya tare mu ya ƙwace mabuɗin, wato shine a yi wa mutum hacking a Facebook ɗinsa da ya yi verify da shi a Pi Network. Kun ga kenan a nan mutum ya rasa mabuɗai da zai yi amfani da su domin su sake buɗe masa asusunsa na Pi Network idan ya fito daga cikin Pi ɗin, ko ya canza waya yana so ya yi login a wata wayar, ko kuma an samu wata matsala dai account ɗin nasa ya goge, yana so zai koma ya login, mabuɗan kun ga ya rasa su. A ƙarshe sai dai ku buge kwaɗon da ya rufe account ɗin naku. Ta yaya za a buge shi? Shine ta hanyar forgetting password. Sai dai kash, idan har mutum bai yi verify na lambar wayarsa ba, to babu ta hanyar da zai iya ma forgetting password. Kun ga kenan za mu iya cewa mutum a nan yana ruwa kuma kusa ma da kada. Muna fatan kun fahimci amfanin password verification, Facebook verification da phone number verification a wannan misalin da muka bayar. Abu na uku da za mu yi magana a kansa shine albishir da sanarwa da za mu yi wa waɗanda lambar wayarsu ba ta yi verify ba a Pi Network, wanda albishir ɗin zai sanya nutsuwa a gare su. A bisa iya binciken da muka ya tabbatar mana da cewa rashin verify na phone number a Pi Network ba zai shafi KYC na Pioneer ba, ko ya haifar masa da wata tangarɗa cikin kammala KYC ɗinsa, ko ya hana mutum tsallake KYC ɗin gaba ɗaya. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Pi sun shaida cewa you will need to verify your phone number in order to claim the coins you mine. Ma'ana matuƙar Pioneer yana son ya amfana da Pi coins ɗinsa a nan gaba, sai ya yi verify na lambar wayarsa sannan zai iya fitar da su. Kun ga kenan ku tabbatar kun yi yadda za ku yi domin tabbatar da lambar wayar ya yi verify. Idan kuma abu ya ci tura, to sai dai ku jira a ba da dama a canza lambar waya, in ya so sai ku canza wata lambar ku yi verify a kanta. Wallahu a'alam. Sai abu na huɗu da za mu yi magana a kansa shine abubuwan lura guda biyar masu muhimmanci game da wannan maudu'in. Abu na farko, ku yi ƙoƙarin ƙanƙame password ɗinku, kar ku manta da shi. Wanda kuma ya san ya riga da ya manta a yanzu, to kar ya gangancin fita daga account ɗinsa na Pi Network ba tare da ya je ya canza password ɗin ba. Mun yi bidiyo game da yadda ake canza password a Pi Network. Abu na biyu, masu matsalar gyaran lambar waya ko code, ko kuma sun yi duk abin da za su yi abu ya ci tura a kan su verify na lambar yaƙi, to sai dai kawai su jira a ba da damar canza lambar a nan gaba a Pi Network sai su canza. Abu na uku, idan mutum ya bi kowace hanya domin verify ya yi yaƙi, to muna ƙara shaida muku matsalar tana jikin SIM card ɗinku ne, ma'ana layin wayarku da yake son yin verify da shi, ba wani abu ba daban. Abu na huɗu, domin ƙara tsaro da maye gurbin rashin phone number verification da ba ku yi ba, ku yi wa account ɗinku na Pi Network two factor authentication. Sai abu na biyar, duk wanda ya san ya yi verify da Facebook ɗinsa a Pi Network, to ya yi ƙoƙarin ƙara wa Facebook ɗinsa tsaro, domin idan aka yi hacking ɗin Facebook ɗinku, kamar an yi wa Pi Network ɗinku hacking ne, domin mutum zai iya shiga Pi Network ɗinku da wannan Facebook ɗin da ya hacking. Hanyoyi guda uku sun isa su ƙara Facebook ɗinku tsaro. Hanya ta farko, ku yi linking ɗin Facebook ɗinku da email address ɗinku. Na biyu, ku yi wa Facebook ɗinku two-factor authentication. Sai na uku, ku rinka canza password akai-akai. Sannan ku yi amfani da password mai ƙarfin gaske wanda ya haɗa da uppercase, lowercase, symbol, numerics da sauransu. Ga misalinsa kamar haka. Ga kamar wannan password ɗin, in dai ba kai ka faɗa mutum ba, ba yadda ya isa ya iya guessing wannan password ɗin. Sannan muna shawartar ku ku daina amfani da password guda ɗaya kacal a duka ɓangarorin kamar social media ɗinku, a ce kowane social media da kuma wasu platform da kuke shiga a ce password guda ɗaya kawai kuke amfani da shi, yana da matuƙar hatsari. Matsalar shi ne idan mutum ya gano password a ɓangare guda ɗaya naku, to kenan zai iya shiga ta kowane ɓangare da kuka yi amfani da password ɗin, tunda guda ɗaya kuke amfani da shi. Insha Allahu idan muka samu lokaci za mu zo muku da bidiyo na musamman game da shi kansa password, yadda za mu ƙirƙiri password mai ƙarfi, da kuma akwai abubuwan da za mu gujewa wajen ƙirƙirar password, da kuma akwai kalolin password ɗin da ake saurin gane su, da kuma abubuwan da za mu yi domin tabbatar da password ɗinmu ya yi ƙarfin da babu wani hacker da ya isa ya yi hacking ɗinsa. Kar ku manta da danna alamar like tare da subscribing. A daure a tura saura 'yan uwa Pioneer su ma su amfana da bidiyon ta hanyar danna alamar share, sannan sai ku danna copy domin ku ɗauki link ɗin ku tura musu.
Mun gode da kasancewa ku a tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV. Sai anjima.